Wannan saurayi da yake kiranki video call a tsakiyar dare yana da wata manufa. Ki daina yadda da wannan shegen video call ɗin da suke kiranka cikin dare su dame ka da waye-wayen nan. Ki daina yadda. In kika ga haka, akwai wani agenda. Na ƙara gaya miki, wannan gayen da yake kiranki video call a tsakiyar dare, ki fara lura da irin wannan hali, saboda kowa da kike gani ba gaskiya ne a tare da shi ba. Sannan kuma gaskiya da mutunci shine abin da ya kamata a ce mace ta riƙe. Mutumin da yake da niyyar kirki zai san lokacin da ya dace ya kira ki, ba zai so ko kuma ya zo yana katse miki hutu da lokacin da ya kamata ki huta ba. Lokacin dare lokaci ne na hutawa, tunani da kuma kwanciyar hankali, ba wai lokaci ne na rikice-rikice da kiran da ba shi da wani dalili ba. Sau da yawa irin wannan kiran na iya zama alamar cewa mutumin da baya mutunta lokacinka ko sirrinka. Idan yana da gaskiya da niyya mai kyau, zai iya magana da ke cikin rana ko kuma lokacin da ya dace, ba tare da ya dame ki a lokacin da kika kwanta bacci ba. Me dalilin da yasa zai dinga kiran ki cikin dare? Dan me yasa zai dinga miki video call cikin dare? Amma idan kullum sai dare kawai yake tunawa da ke, to akwai wata buƙata da yake nema a tattare da ke. Rayuwa tana buƙatar ka san yadda za ka kare kanka daga abubuwa da za su iya jawo maka matsala, damuwa. Ba wai duka wanda yake kiranka ba ne yake da niyyar alkhairi a tattare da kai. Wasu suna iya zuwa su ɓoye mummunan manufarsu yadda ba za ki taɓa ganewa ba. Idan ka fara ganin alamun irin haka, ka ɗora iyaka da mu'amalarka tun da wuri a tattare da wannan mutumin. Ka dinga mutunta kanka kamar yadda kake son wasu su mutunta ka. Idan kana buƙatar kwanciyar hankali, ka guji duk wani abun da zai lalata maka mutuncinka ko kuma abin da zai hana ka samun natsuwa a rayuwarka. Sannan kuma ka dinga amfani da lokaci. Domin lokaci da ya kamata ka huta ba lokacin da mutum zai dinga kiranka unnecessary calls yana maka wai video call ba. Lokacin sirri da kuma jin daɗin wanda yake hulɗa da shi. Buƙatar kwanciyar hankali, ka guji wasu abubuwa wanda za su zo da ƙarshe ka zo kana da na sani, a kuma wannan lokacin ya riga ya ƙure. Wannan lokacin ya riga ya nisa, ba za a ƙara maimaita shi ba. Shi yasa ka yi amfani da lokacinka. Ka san lokacin da ya kamata, ka san lokacin da ya dace, ka kuma san lokacin da ya kamata ka saurari mutum. Mutum nagari yana mutunta lokaci, sirri da kuma jin daɗin wanda yake hulɗa da shi. Ka tuna cewa kariya daga damuwa ta fara ne daga yadda ka zaɓi mutanen da za ka yaye damuwarka da su, da kuma irin mutanen da ka ba su dama domin su shiga rayuwarka. Zaɓin nutsuwa, ka zaɓi mutunci, ka zaɓi mutanen da kake tare da su wanda suka san darajarka, ba wanda suke rage maka kwanciyar hankali ba. Idan kin ji daɗin wannan bidiyon nawa, ki min sharing, ki min liking. Sannan kuma ni ce taku kullum kamar yadda kuka sani, wato Khadija Mustapha. Na gode. Amfanin riƙe sirri a rayuwa, naka ko kuma na wani. Amfanin riƙe sirri na mutum, naka ko na wani. Wato sirri yana daga cikin manyan ginshiƙi da ke taimakawa wajen gina rayuwa mai natsuwa da kuma dangantaka mai ƙarfi. Mutum mai riƙon sirri yana kare kansa da kuma kare mutanen da yake mu'amala da su daga matsala da ko kuma hassada. Wato abu na farko shine sirri yana taimaka maka ka guji hassada da kuma mugun nufi daga mutane. Ba kowa ne ke farin ciki da ci gabanka ba. Don haka idan ka riƙe abubuwa da suka shafe ka a zuciya, ka rage damar da mutane za su yi maka cuta ko kuma cikas a rayuwarka. Wato shi sirri wani abu ne wanda ya kamata a ce mu kasance duk wanda muke tare da shi mu kasance muna riƙe masa sirrinsa. Domin sirri yana daga ciki, duk wanda zai riƙe maka sirri yana daga cikin wanda ya riƙe amanarka. Domin wanda ya riƙe amanarka shine zai rufa maka, shine zai riƙe maka sirrinka. Wato abubuwa suna faruwa da yawa wanda ya kamata a ce mu gyara. Ya kamata a ce mu dinga la'akari da cewa irin yadda da mutum ya mana, irin yadda da amincewa da mutum ya mana a rayuwa, wanda ya kamata a ce muna riƙe masa sirri ba wai don komai ba, ka riƙe ma ko don kai kanka. Domin abin da ka yi wa wani, kai ma za a yi maka. Idan ka rufe asirin wani, kai ma asirinka zai rufu. Idan kuma ka bayyana sirrin wani, Kai ma sirrinka zai bayyana. Wato sirri yana taimaka mana mu guji abubuwa da dama, wanda abubuwa da dama da za ka rufe wa mutum wanda mutum zai rufe maka. Haka kuma sirri yana ƙara maka daraja a idon mutane, domin ana ganin ka an san cewa mutum ne wanda yake zuwa ya ɓata wani ko kuma zai faɗi halin da wani yake ciki ba. Da haka mutane suna samun kwanciyar hankali, suna samun su yarda da kai, har ma su amince da kai, domin sun san cewa idan suna tare da kai, they are safe. Wato mutum mai sirri ana ganin shi mai hankali ne, mai nutsuwa da kuma mai daraja. Ba ya zama mai yawan magana ko kuma fallasa abubuwan da ba su dace ba. Akwai wasu wanda suke amfani da wannan su zo su shige jikinka su yi maka lambu-lambu. Da zarar sun gano wani abu naka, to shikenan, su ne mutane na farko da za su fara tona maka asiri. A cikin dangantaka, sirri yana ƙara mana, yana ƙara amana tsakanin kai da wanda kake tare da shi. Idan kana riƙe sirrinsa, shi ma zai ji kwanciyar hankali da kai. Kuma wannan yana ƙara danƙon zumunci ko soyayya a tsakaninka da mutum. Wato sirri kuma yana hana rikici. Sirri yana hana rikici da rashin fahimta. Idan komai ya zama yana yawo a baki, zai iya haifar da jita-jita, fushi da kuma rashin jituwa. Amma kuma idan aka riƙe abubuwa masu kyau, dangantaka na zama mai kwanciyar hankali. Wato a rayuwa gaba ɗaya, sirri baka damar yin shiri cikin nutsuwa. Sirri zai baka damar yin shiri cikin nutsuwa ba tare da mutane sun hana ka cimma buri akan abin da ka sa a gaba ba. Wato idan kana son kai wani abu, ya kasance ka bar shi a cikin zuciyarka, ka dinga addu'a sai lokacin da abin nan ya fito, sannan za su san cewa ai ga abin da kake so ka yi achieving. Amma idan ka zama wanda ba shi da sirri, to wallahi ga abin nan ka yi, amma saboda wani da ka fito ka gaya masa ga abin da kake ciki, to wallahi wannan mutumin a wannan lokacin, ko da a ce fata yayi a cikin zuciyarsa, za ga abin da ka yi niyya ɗin ba lallai ne ka ga ya tabbata ba. To shi yasa riƙe sirri yana da daɗi, naka ko ba naka ba, ka kasance kai mai riƙe sirri ne gabaki ɗaya. Wato idan aka riƙe abubuwa da kyau, dangantaka ma ita kanta tana zama mai kyau, ana samun kwanciyar hankali, nutsuwa da dai sauransu. Wato a rayuwa gabaki ɗaya sirri wani abu ce wanda yake da girma a rayuwarmu. Amma akasarin mutane ba sa gane irin wannan abubuwan. Su gani suke ɗauka suke kaman cewa ai idan sun tona maka asiri, su suna ganin kaman cewa ai ka riga ka wulaƙanta. Sirri ba ɓoye gaskiya ba ne kawai, amma hikima ce da sanin abin da ya kamata ka faɗa da abin da ya kamata a bari a zuciya. Mutum mai sirri yana gina rayuwar mutane kuma yana gina rayuwarsa lafiya da kuma cike da ƙarin mutunci. Domin duk yanda aka je guri aka yarda da kai, aka zauna da kai, har aka fito aka gaya maka cikin mutum, ya fito ya gaya maka abin da yake cikinsa, to ka tabbata ya kamata a ce ka gane cewa wannan mutumin ya yarda da kai ne. Da haka 'yan uwa, mu dinga riƙe sirri, mu dinga riƙe sirri, mu daina tona wasu asiri, mu daina tona wasu sirrikansu kawai saboda biyan buƙatunmu. Ka tuna cewa idan ka yi wa wani, kai ma Allah zai maka. Allah dai ya sa mu dace. In kun ji daɗin bidiyo na, ku min sharing, ku min like. Ni ce taku kullum kamar yadda kuka sani, wato Khadija Mustapha. Na gode.